Kyawawan halaye, kamar da muka je a baya, tarbiyyar da ake ma yara su taso da imani, da akwai tarbiyya da ake ma yaro ya taso da kyawawan halaye. Ubangiji maɗaukaki subhanahu wata'ala ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana da kyawawan halaye. Allah da kansa ya ba da shaida akan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da kyawawan halaye. Abin da zai ƙara baka sha'awa, akwai ba Yahude wanda ba musulmi ba, maƙiyin musulunci, ya yi adalci, ya yi binciken ɗabi'un mutane a duniya, ya fitar da mutum 100 wanda suka fi kowa kyan halaye a duniya a zamunansu daban-daban, amma sai sanya Annabi Muhammad sallallahu alaihi shine number one, shi fi kowa kyan halaye a cikin 'yan adam gaba ɗaya, babu sama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To da shi ake so mu yi koyi. Duk irin wani hali da aka ce mai kyau ne, to za ga manzala sama ya ɗabbaka shi, ya aiwatar da shi. To kai kuma ana son ka yi koyi da wannan halaye nashi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ku yi koyi da shi a cikin dukkan abin da ya aikata shi sallallahu alaihi wasallam. A Anas dan Maliku radiyallahu anhu ya ce, ya ruwaito hadisi ko ya faɗa cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahsanun nasi khuluqan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi kowa kyawawan halaye. A hadithin Abu Darda, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min shay'in athqalu fi mizanil mu'mini yawmal qiyama min husnil khuluqi. Wane mutum? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abun da yake nauyaya sikelin mumini a ranar lahira, idan an zo ana zuba maka ayyukanka akan sikeli za a auna, babu abun da yake yafi komi nauyi akan sikelin da zai sa sikelin ya ɗauki nauyi sama da kyawawan halaye. Saboda haka babu abun da za ka siffantu da shi, za ka yi ƙoƙarin ka siffantu da shi sama da a san a yabe ka da kyawawan halaye. A hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu, Annabi sallallahu wasallam yana cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Wane mutum? Yace wanda ya fi mumini cikan imani, kai mumini ne, shi mumini ne, wancan ma mumini ne, amma wa ya fi cikan imani? Sai ya ce wanda ya fi kowa kyan halaye. Idan aka samu mumini ya fi ka kyawawan halaye, ya fi ka cika mumini. Idan aka samu musulmi ya fi ka kyawawan halaye, ya fi ka cika musulmi a addinin musulunci. Da wannan za ka fahimci cewa duk abin da za a auna ka da shi, to mafi ƙololuwa shine kyawawan halaye, ba yawan ibada ba, ba yawan sallar dare ba, ba yawan azumi ba, ba yawan sadaka ba. A'a, abin da za ka ɗara kowa da shi shine kyawawan halaye. A hadithin sai da Aisha radiyallahu anha, mai ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ta ji Annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini yana kai matsayin ya samu ladan da shi bai aikata ba, amma ya samu lada irin wannan saboda kyawawan halaye da ya nuna akan wani al'amari. Allah sai ba shi lada irin ladan da yake ba ma mai azumi, sai ba shi lada irin ladan da yake ba ma mai kiyamu laili, wato mai sallar dare. Shi bai yi sallar dare ba, amma ya yi wani abu na kyan halaye, ya kyautata ma wani ko ya rangwanta ma wani, sai Allah ya ba shi lada irin ladan da yake ba masu kiyamun laili. Shi bai azumi ba, amma ya kyautata ma wani, ya faranta masa ko ya rangwanta mishi, sai Allah ya ba shi lada irin ladan da yake ba mai azumi. Saboda haka kyawawan halaye babu abin da ya fi shi wato ɗaukaka. A hadithin Jabir ɗan Abdullahi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato wanda manzala sama ya fi kowa so, wanda ya fi kowa kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ran tashin alkiyama, to shine wanda ya fi kowa kyawawan halaye. Gwargwadon kyan halinka, gwargwadon kusancinka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana kusantar da kai da manzan Allah sama, tunda shine shugaban kyawawan halaye, ba wanda ya kai shi kyawawan halaye. To kai ma aka same ka da kyawawan halaye a guri kaza, a guri kaza, a guri kaza, shi ke ƙara maka zango na kusantar Annabi sassama a gidan aljanna. A wani hadisi manzo Allah yana cewa wanda yake kyautata ma maraya, to ina kusa da shi a gidan aljanna. Maƙotan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon kusancin kyawawan halayenka da kake da shi na kyautata ma mutane ko na rangonta ma mutane, shine satifiket naka wanda zai ƙara kusantar da kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce kuma gwargwadon nisan mutum da manzon Allah sama ran tashin alkiyama, gwargwadon miyagun halayen shi. Yanda halayenka suke miyagu, to haka ake nesanta ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don ba abokin zamanka ba ne. Shi yana da kyawawan halaye, kai kuma kana da mugun halaye, to fasuhukan fasuhukan, nesa nesa. Amma kana da kyawawan halaye, to kana ƙara kusanto Annabi sassama gidan aljanna. Sai a wayi gari kun zauna unguwa ɗaya da manzon Allah sama gidan aljanna. Idan kana da miyagun halaye, Allah ya tsare mu, sai ka zamanto kayan nisa nisan gaske da manzon Allah sama gwargwadon miyagun halayenka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani masani daga cikin masana yana cewa inna dina wa makarimul akhlaqi kuma shay'un wahidun la yanfisani, ya ce la yanfasilani, ya ce da addini da kyawawan halaye, ya ce ba a raba su. Dan Juma ne da dan Jummai, go Hassan ne da Husaini. Inda aka samu addini, to anan ake samun kyawawan halaye. Idan babu addini, kyan hali ba zai zauna ba. Idan kana da kyawawan halaye, addininka zai tsaya. Idan baka da kyawawan halaye, addininka ba zai tsaya ba, ba zai maka amfani ba. Saboda haka sai kana da kyawawan halaye sannan addininka zai maka amfani. Kar ka ɗauka kana sallah, kana azumi, kana bin Allah, amma kana cike da miyagun halaye, ka ɗauka sallah taka za ta maka amfani, wallahi ba za ta amfani ba. Saboda haka sai da kyawawan halaye addini yake tsayawa. Hatta wajen aure kyawawan halaye ake dubawa. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Idan mutum ya zo neman aure a wajen ku, ya ce abu biyu za ku duba, ba kuɗinsa ba, ba muƙaminsa ba, ba sarautarsa ba. Ina masu ba da aure, me kuke dubawa? Muƙaminsa ko? Eh? Halaye shi ya kamata a duba. Halaye ya kamata a duba. Addini da halaye. Addini ya nuna shi mutumin kirki ne, mai bin Allah ne. Halayensa masu kyau kuma kun ceci ‘yarku, ita kuma an kai ta gidan miji, za ta ji daɗin zaman gidan miji. Idan ka ba da auren ‘yarka ga mai kyawawan halaye, ran da ta zo ganin gida za ku ga ta bunƙasa, ko ta ƙara tofo, ta yi kyau, hankalinta a kwance, jakarta na nan a kusa, tana duba awannin da za ta koma. Amma ka ɗauki ‘yarka ka ba da ita ga mai mugun halaye, ya dinga azabtar da ita, dinga cin mutuncinta, duk sai ga ta rame ta lalace. Ran ta dawo gida, jikinta ba ƙarfi, za ta shigo gida, a ce ba ta da lafiya, a ce wani abu ne ke damunta. Za ta aje jakarta a nesa, ba ta son tafiya. Ana ce ba za ki koma ba ne, ƙarfe nawa za ki tafi? Ba ta son barin gidan babanta, saboda inda aka kai ta, an kai ta wani ɗan ƙaramin fursuna ne, can aka ja ka ajiye ta. Saboda haka komin addinin mutum, ko a masallaci ke kwana, ƙarewar ta kenan ko, amma bai da kyawawan halaye, to kar ka ɗauki aka ka bashi, domin ita ka cuce ta, ita ka sa ta a cikin tasku, ita ka sa ta a cikin wahala. Kyawawan halaye shi kowa yake so. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya yi rahama ga wata mata, ba mutum ne kirki ba ce, tana saɓon Allah, amma kuma tana da kyawawan halaye, tana da tausayi. Ta ga kare yana zagaye rijiya, yana jin ƙishirwa, ta gano ƙishirwa yake ji, ta ɗebo ruwa ta bashi. Allah ya ce duk laifin da ta yi Allah ya yafe mata, ta tafi aljanna. Wata mata kuma akwai bin Allah, akwai ibada, amma tana da muyagun halaye. Ita kuma ta tsare kyanwa, ta hana ta abinci, har kyanwan nan ta mutu. Ita kuma Allah ya ce ta tafi wuta. Saboda haka kyawawan halaye su ne abin dubawa, su ne nagarta a gurin mutum. Saboda haka uwa, wani yana cutar da maƙocinsa saboda rashin kyawawan halaye, yana cutar da maƙocinsa. Maƙocin ya kawo ƙara ga manzon Allah sallallahu alaihi, ya ce shi zai tashi, zai sai da gidansa ya tashi. Manzala ya ce masa, manzala ne ma ya ce masa, ka kwashi, ka fitar da kayanka bakin titi, ka zauna kawai da kai da kayanka a bakin hanya. Duk wanda ya zai wucewa zai magana ya ko wani me ya faru, sai tashi zan yi, wannan makwacin ba zan iya zama da shi ba, sai Allah wadaran shi. Shi kuma yana cikin gida yana ji, ba mai ce masa Allah masa albarka. Wannan ya zo ce ya aka yi, zan tashi, me ya faru? Makocina, Allah wadaran shi. Wannan ya sa gyara halayen nashi. Wani mutum ya mutu, aka ɗauko gawan shi, aka zo aka wuce da shi. Manzala yadda mutane suke magana a kansa, ai an rasa mutumin kirki, an yi rashi a cikin jama'a. Annabi ya ce wajabat, ya samu aljanna. Wata ran wani kuma ya mutu, Shi kuma mai cutar da jama'a ne, saboda haka ba mai jin daɗin zama da shi. Shi kuma aka ɗauko gawansa, mutane suna ta magana a kansa mara kyau. Annabi ya ce wajaba, shi ma ta tabbata. Mece ce wuta. Ba a duba addinin mutum in dai halaye ba su da kyau. Addini yana tsayawa ne idan halaye sun tsaya, amma idan halaye ba su tsaya ba, to addini ba zai tsaya ba. Saboda haka ana son a koya ma yara yadda za su taso da kyawawan halaye. Haƙƙi na kan uba ya tarbiyyantar da yaronsa yadda zai taso akan kyawawan halaye, kar ya taso da mugun hali. Malamai suka ce ga abubuwan da ya kamata a koya ma yaro ya taso da su tun yana ƙarami. Na farko shine a ba shi tarbiyyar ya taso da yin gaskiya. Yaro ya zama gaskiya ce take fitowa daga bakin shi, ya faɗi gaskiya akan duk abin da ya faru, kada ya yi ƙarya, domin ƙarya yana zubar da mutuncin mutum. Ƙarya yana zubar da mutuncin mutum. Kar ka yadda ka zama maƙaryaci. Idan jama'a suka gano ka maƙaryaci ne, to ka shiga uku, ba ka da ƙima cikin jama'a. Wata kuma ka ba da labarin wani sai ce maka sai Allah, ko in ba ka rantse ba ba zai yadda da kai ba. Aka girma ya faɗi ai ko ka faɗi magana ana jiran sai ka rantse sannan a yadda, ina kake da kima? Ai ka gama zubewa. Kuma gaskiya shi ke sa a samu nutsuwa. Annabi Muhammad sallallahu wasallama yana faɗa cikin wani hadisi na da Tirmidhi ya fito da shi, ya ce asirku tumanina, ya ce gaskiya ita ce take ba da nutsuwa. An ka ga mutum hankalinsa a kwance, baya jin tsoron wani kira, baya jin tsoron wani mai masa sallama, baya jin tsoron komai, to ya riƙi gaskiya ne. Ya ce walkadibu riba. Riba ba irin na Bahaushe ba. Riba a gurin Bahaushe karuwa ne aiko, to riba a Larabci asara ne. Saboda haka walkadibu riba, ƙarya kuma wato rashin nutsuwa ne. Idan kana gaskiya shine za ka samu nutsuwa, amma baka da gaskiya ba ka samu nutsuwa ba. Baka gaskiya a gurin aiki, kullum kana tunanin kada a gano ko? Baka gaskiya a kasuwa, kullum kana tunanin kada a gano. Baka gaskiya akan duk mu'amalan da aka saka, kullum kana tunanin kada a gano ƙaryarka, asirinka ya tonu, to baka da kwanciyar hankali yayi. Alkadhibu riba, ba kwanciyar hankali. Abu na biyu da malamai suka ce ka sa ido sosai game da yara, kada yaro ya taso da zalunci. Babu musiba irin yaro ya taso da zalunci, yana zaluntan ƙanninsa, yana zaluntan 'yan uwansa, ba a kwaɓe shi ba, ba a dakatar da shi ba, to za a waye garin in ya girma ya shiga cikin harkokin jama'a, zalunci kawai zai yi ta yi, ya cuci wannan, ya danne haƙƙin wancan, shi ya wadatar da kanshi. Kaga ka bar yaronka ya lalace, ka bar yaronka zai shiga uku a ran tashin alkiyama. Abu Huraira ya rawaito hadisi, Annabi sun sama na cewa la tu'adduna al-huquqa ila aliha yawm al-qiyama. Duk wanda ka cuta fa za ka maida masa haƙƙinsa ran tashin alkiyama. To ka ba mu yaronka darasi ya taso da wannan, gara ya haƙura da zama cikin talauci akan ya cuci mutane ya wadatar da kanshi, domin zai amayar, babu tantama, babu kokonto, zai amayar a ranar tashin alkiyama. Duk wanda ya kokonton wannan bai zama musulmi ba. Duk wanda ya kokonton cewa kayan da ya cuci wani ba zai biya shi ran tashin alkiyama ba, to shi ba musulmi ba ne. Dole ka yadda da wannan sannan ka zama musulmi. Dole ka yadda cewa duk abin da ka cuci mutum za ka biya shi ran tashin alkiyama. Dole ka yadda da wannan. Hadithin sai da Aisha yana cewa Annabi na cewa sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya zalunci wani akan iyakar gonansa, ya zalunci wani akan iyakar gonansa daidai da ɗani ɗaya, ran tashin alkiyama za a yanka a ɗora masa a kansa ran tashin alkiyama. Saboda haka ku ba ma 'ya'yanku tarbiyya su daina zalunci. Wannan rashin ba da tarbiyyan ya sa ƙasa ta kasa zama lafiya, dukiyar gwamnati ta kasa shiga hannun masu haƙƙi. Don wanda ya samu dama aka ba shi ofis, an bai samu irin wannan tarbiyya ba, sai ya sa bironsa ya ta ƙara zero bila adadin, yana ɗiban abin da zai ɗiba, yana ɗebo kayan gwamnati yana kawowa gida. Kaga yaro ya shiga cikin matsala. To ana so tun ba a je ko ina ba a ba mu yaro tsoro akan zalunci, kar ya zo ya shiga cikin ɗiban dukiyar wasu, shi yana wadatar da kanshi, ya ji ran tashin alkiyama ya nadama, ya rasa abin da yake masa daɗi. Saboda haka a kuɓi ‘ya'ya, a ja kunnensu, a nuna musu kar su yadda su ɗauki haƙƙin wani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya riƙe ashuwaki, ya riƙe wajen kan, ya ce daidai wannan ɗan kan ka ɗauka na wani sai ka biya shi ran tashin alkiyama, sai ka biya shi ran tashin alkiyama. Wannan ya sa wani ma'aikaci na Annabi sallallahu alaihi ya ce ya bar aiki, ya ajiye, ya huta ko bai huta ba? Idan ka san za ka yi aiki a cikin dukiyar mutane, ba za ka iya tsayawa kan haƙƙinka ba sai ka ɗabi na wasu. To abin da ya fi maka sauƙi, gara ka bar aikin daga jiran tashin alƙiyama kana nadama. Babban malami Sufyanu Thauri yana cewa da ka je gaban Allah, ka je gaban Allah da zunubi guda 70 wanda Allah ya hana, laifi kaza Allah ya hana ka aikata, laifi kaza ka hana Allah ya hana ka aikata, har guda 70, ya fi maka sauƙi akan ka je gaban Allah ba ka da zunubi amma kana da haƙƙin mutum ɗaya a kanka. Haƙƙin mutum ɗaya, don shi Allah zai yafi maka gaba ɗaya, amma haƙƙin mutum ɗaya ba a yafewa sai an fitar da shi. Mutum ko mutuwar shahada ya yi da haƙƙin wani a kan shi, sai an fitar da shi kafin ya tafi aljanna. Saboda haka ba mu ‘ya'ya tarbiyya akan gudun zalunci, to wannan shi zai sa waɗansu haƙƙin su ke gare su. Yau ka duba halin da jama'a suke ciki. Najeriya tana da arziki, tana da wadata, amma wa yake samun haƙƙinsa? Talaka me yake samu? Saboda wasu suna can suna ganin suna da wayo, wanda ya kwasa ya kai Dubai, wanda ya kwasa ya kai Ingila, wani Amerika, ga sunan dai ana ta facaka, ba su san ci akwai ranar ƙin dillanci ba. Allah ya tsare. A ba ma yara tarbiyya akan kada su yi hasada. Hasada musiba ce. Yaro tun yana ƙarami za ka ba shi tarbiyya, kar ya baƙin ciki da abin da Allah ya ba mu wani. Allah shi ke ba mu kowa abin da ya so a lokacin da shi ya so. Allah shi ke bayarwa. Ka yadda da abin da Allah ya ma ɗan uwanka, ya baka kai bai ya bashi kai bai baka ba, kar ka masa bakin ciki a kai. A musu tarbiyya akan kar su yi mugunta. Mugunta musiba ce. Yaro ya dinga fakan ido yana ɓata abin da wani ya yi. Muna gani a bidiyo a social media, kaga wasu yi noma, yabanya ta fito ta kai tsawo, manomi ya fara murna, sai ya samu wani Mai mugunta ya zo ya biya sassare hatsin a cikin dare. Me ranar wannan? Mutum ya yi noma, wani ya zo ya lalata, ko mutum ya aje ruwa a tanki, wani ya zo ya huda. Duk dai abin da yake mugunta a kwaɓi yaro a kai, don duk waɗannan ɗabi'u sanda yara suke tasowa ana ganin su akan yara. In ka ga yaronka ya taso da mugunta, ka ja kunnensa, ka ce wannan ɗabi'a ta za ta halakar da shi. Abu na biyar shine alghiba, yi da mutum. Tun yara tun suna ƙanana ake kwaɓansu daga cin naman mutane. Yau yi da mutum sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya zama ruwan dare, ya zama shine hira ma a yau. In za a yi hira ba a yi da mutum ba, to kamar ma ba abin da za a tattauna ai. Inda za a yi hira ka sa ido ka gani, to in ba Allah ne taimaka ba, kashi 80 cikin 100 abin da za a yi magana kai, magana za a kan halin wani. To wannan musiba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi na Mu'adh bin Jabalin, annabi yana gaya masa akan abubuwan da zai yi Allah ya so shi ya samu aljanna. Ya gaya masa shika-shikan musulunci guda biyar, ya gaya masa a rukunan imani guda shida, ya gaya masa abubuwa na alheri masu yawa da zai dinka yi. Sai ce amma fa duk ba za su yi maka amfani ba sai ka kame wannan. An baka kame wannan ba, to wannan bom ɗin zai rusa su gaba ɗaya. Da sallar da kai, da azumin da kai, da hajjin da ka je, duk abin da kai ɗin na alherin da aka lissafa ma, to in dai ba za ka kame harshenka ba, to duk zai rusa su gaba ɗaya. Yan uwa masu girma, abu na shida da ya kamata a yi ma yara tarbiyya a kai shine zage-zage. Wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Zagi fasikanci ne a musulunci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan wani ya zagi wani, mahaifin wani ko mahaifiyar wani, idan bai rama ba to nasa iyayen ya zaga. Saboda haka a kwabi yara daga zage-zage, ya zama ruwan dare a cikin yara. Abu na bakwai shine yawan fushi. A nuna ma yaro fushi bai da kyau, ya dinga yin haƙuri, ya dinga yin haƙuri. Yanzu ya zama ɗabi'a ce a gurin yara, a kawai ga yaro yana ta fushi, yana ta fushi shi kaɗai, ka rasa mai aka yi masa, fushi kawai yake yi, ba zai magana da kowa ba. A cikin gidansu ba zai magana da kowa ba, sai ta yawo kamar maciji, ya kuɗa nan ya kuɗa nan, ba zai ma kowa sallama ba, ba zai kowa magana ba. Wai shi ba ruwansa da shi ai, ko baƙo aka yi a gidan ba zai zo gaishe shi ba. Yaran yanzu haka suke ai, ba ai bai san shi ba, ba gurinsa ya zo ba ai, na me zai zo gaishe shi? To iyayenmu da ai ba su sake mana haka ba ai ko? Me yasa mu yanzu ba za mu yi wa yaran mu tarbiyya ba? Da bako zai zo gida kai baka tarbe shi ba ka isa? Bako zai zo gida ya zauna da mahaifinka ko mahaifiyarka, kai ka zo ka zauna a gurin, sai dan ka gaishe shi ka tashi. Amma yanzu bakon sai ya tambaye ka wai babanka yana nan? Eh yana nan, kuma sai kama hanya zai fita, sai ka ce a kira mun shi mana, sannan fa ya dawo. Abu na takwas da za ku yi ma yara shine al-ikhtilat, cakuɗaɗɗeniya da 'yan uwansa, su saba da junansu, suna magana da junansu, suna hira. Yanzu sai ka samu yara biyar a cikin falo, amma ko harkansa daban yake yi, ba ruwan shi da ɗan uwan shi. To wannan ana kuɓan yara tun suna ƙanana ne. Yanzu mun sake ba ma yin tarbiyya, shi za abin yake lalacewa. Abu na tara shine girman kai. Girman kai musiba ne. In ka ga alama yaro yana da girman kai, ka kobe shi. Girman kai musiba ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a ƙofin gidan aljanna an rubuta cewa babu mashiga ga mai girman kai. Saboda haka kwaɓi yaronka kada ya girman kai. Abu na 10 na ƙarshe da ya zo a cikin huɗu ba don sun ƙare ba, amma saboda lokaci, a na 10 shine rowa.
Ka kuɓi yaronka kada ya saba da rowa, yaro ya saba da kyauta. Allah jikan iyayenmu, da idan aka baka abu a waje, in ka shigo da shi gida, miƙawa za ka yi a raba, kowa a bashi. In an nan maka abun nan, a ce naka ya ɗan fi yawa, haka ne? Ta amma yanzu yaro in an bashi abu, yana jin nashi ne, ba ruwansa da 'yan uwan shi. Kuma yanzu wasu iyayen ma suna taimakawa, an ba ma yaron ka 500 sai karɓa, sauran suna karce, a ai wannan aka bawa, bari in ajiye masa. Mu ma muna ƙara ɓata abin. To saboda haka tarbiyya fa aiki ne. Yanda ka san yaro a kai shi makaranta, malam makaranta baya da zama sai ya koya ma yaron nan karatu kafin ya dawo gida. To idan Allah baka amanan yaro a hannunka, to ana son ka masa tarbiyya, ya zauna da mutane lafiya, ya bauta ma ubangijinsa, ya koma wajen Allah lafiya. To wannan shine kayi tarbiyya. Yan uwa, wannan shine na biyu daga cikin tarbiyya guda bakwai da ake ma yara. In Allah ya kai mu lokaci na gaba, za mu je su ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. Na ba satin da ya wuce mun ji tarbiyya ta samun imani, yau kuma mun ji tarbiyya ta samun halaye masu kyau. Allah taimake mu. Brothers and sisters in